Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam, tambaya ce muke yi akan mijina ne ya sake ni saki biyu. Na ukun kuma ya kasance baban shi da yayan shi ne suka tursasa ya yi sakin. Ya yi saki uku kuma ya ce a fusace yake. Gashi ina da ciki wanda ya kai wata 4 a yanzu, to shine muke tambaya yaya matsayin auren, shin za a iya komawa ko ku a'a? Ya ce na je na tambayi Malam Daurawa, inda ya ce akwai kome zan iya komawa tunda babansa ne ya tilasta shi to ya maida ni. Malam, menene matsayin kome na, shin zai iya maida ni? To saki da ya an yi shi ko kawai abin da ake gani shine kamar ba a yi shi da niyya ba ko ba a yi shi da zaɓi ba. An ƙwace wa mutum abu biyu, an ƙwace masa niyya, an ƙwace masa kuma zaɓi, kamar an masa tilas kenan aka sa shi ya sakin. Mutum ya yi da'awar cewa wani ya tilasta shi ya saki matarsa, to dole sai an gan shi da shi ɗin da wanda ya tilasta shi da kuma ita matar. A ji me dalilin da ya sa shi ya tilasta shi ya sake ta. Domin wata rana su ma'aurata suna mana ƙarya idan akwai soyayya, aure ya ƙare. Mutum in ya ga cewa in ya samu wata ƙofa zai iya mai da ita, sai ya ce wallahi malam takura na akai ya sa na yi. In kuma ka bincika ka ga ba wani takura shi akai ba. To dole sai an ga cewa da'awarsa shi kaɗai ba za ta warkar ko ta gamsar a yi fatawa kan cewa je mai da ita ba. Dole yadda muka dinga a Hisba, in mutum ya zo da irin wannan cewa wani ya tilasta ni ko babana ko babata, ina son matata sun min barazana in ban sake ta ba kaza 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 kaza, to sai mu sa a nemo matar ta zo da waliyinta, shi ma ce ya zo da wakilinsa. Sannan kuma shi mahaifin da aka ce shi ya tilasta aka yi sakin, in zai zo sai mu sa ya zo, in ba zai zo ba sai mu tura wakilai su je same shi. Gafarta malam ko Alhaji ko ranka daɗe ko excellency ko waye, ya dangana ga title ɗinsa. Mun zo ne daga hukumar Hisba don mu yi an mana fatawa, don ba za ka ce an kawo ƙara ba sai abin ya ƙara rikicewa. An mana fatawa, to shine fatawar tana da alaƙa da kai muka zo mu ji. Akwai yaron da ya zo ya same mu ya ce shi ɗanka ne ko shi ɗan uwanka ne ko kana ƙarƙashi, yana ƙarƙashinka, to akwai matsala da suka samu da matarsa, kai fushi ka tilasta shi ka ce ya sake ta. To shine so muke ji hakan ne ko dai abin su ne na yara. Ni ce ƙwarai kuwa, ai wato da ya ƙi ma ai Hassan da na ɗauko. Na ce in bai sake ta ba, na ko wanda aka taɓa maka aka bashi bairan, aka bashi bairo, aka bashi littafi, kuma uban ya ce idan baka sake ta ba sai na saki babarka kai. To sai ya sake ta. Kaga wannan ai an yi atakinsa, wannan sakin bai yi ba saboda ba a bashi dama ya yi saki da zaɓin kansa ba, kamar an masa sakin dole ne. Kasa akwai auren dole, akwai sakin dole. Muka ce wannan sakin bai ba, ba a bashi iko ba. Malamai ba su yadda awa mutum tilas ya fita musulunci, ko a masa tilas ya shigo, ko a masa tilas ya aure, ko a masa tilas ya rabu da matar. Duk wannan harka babu maganan tilas, la ikra fi din. To addinin ma gaba ɗaya ba a ce a maka dole ka shigo ba, ko ba a ce a maka dole sai ka fita ba. To ko balle aure da saki wanda dukkansu abu ne na zaɓi. To kaga ba dalilin da muka ce to ba mu yarda da wannan sakin ba, bai ba, muka maimar da matarsa. Amma wani kuma da ya zo ya ce tilasta shi aka yi, babarsa ce ta tilasta shi, muka kira ta ce a ban masa tilas ba, kiransa ne na ce matarka tana fita in baka nan, sannan kuma ta rena ni tana min rashin kunya, sannan ga abubuwa da take yi, aka yi sulhu ta ce ta daina. Shi ko ba mai zama ba ne, tafiye tafiye yake. Bayan ya tafi ta koma, da ya fita sai ta fita, ta daina jin magana uwar, sannan kuma ta rena kowa, kuma har mutanen unguwa suka ba da shaida. To shine uwar ta kira shi ta ce to ni yanzu kaga ba zan ci gaba da zama a gidan nan, ga matarka tana fita kuma ba ta jin magana ta, ta rena ni ba. Ko ka ci gaba da zama da ita ni tattara kayana in koma ƙauyenmu, ko kuma ita tunda ta ki zama ka rabu da ita. Kaga me tilas anan? A gani muka ce wannan sakin ba na tilas ba ne, shawara babarka ta baka kuma ka ɗauki shawarar ta kai aiki da ita, don haka ba magana tilas. Matarka ta riga kuma shawarar ta baka akan abu ne da uwar ce take da gaskiya.
Domin tana fita ɗin nan baka sani ba, ba ma wasan ina take zuwa ba, ko me take in ta fita, duk ba rahoto. To kaga wannan babaka akan gaskiya ta sa ka rabu da matarka. To kaga dole ba za a yanke a ce eh tunda ka ce tilas ba ne, saboda soyayya aure sai an rabu ake ƙara wata soyayya sabuwa, musamman ya zo ƙarshen nan. Kaka ji mutum yana wallahi akrama kalla, wato abin da ya faru ni sakin nan ma ban ma san na yi shi ba, kawai wato kamar matsa baki na aka yi, ni na jin sihiri ma aka yi min na sake. Saboda yana son ta koma, ya dinga maka dabarar da zaka ji tausayinsa ka ce a to ai akwai wata fatawa da za a iya ɗauko ta a maimma da matarka. To wannan gaskiya yana buƙatar zama. Saboda haka abin da za su yanzu, akwai Malam Anas Madabo, sai su je hukumar Hisba, tana ji da ita da mijin nata, za su yi musu bayani, zan musu bayanin su 'yan Hisban abin da za su yi, su bincika su tabbatar da a wadda ta yi ta cewa sakin nan da aka yi tilas ne, to sai an bincika an tabbatar tilas ɗin ne. In ko ba tilas ba ne, to fa sai dai su yi haƙuri da abin da yake da farko dama yana da ƙarshe. Saki uku ne, in an yi uku to kuma wanda ya ɗaya biyu har na uku da to na ɗayan ba tilas aka yi ba, na biyu ba tilas aka yi ba, wato a na uku ne ya samo tilas. Da ma bai taɓa sakin da bai a ce ko, amma ka yi har biyu duk wannan na ganin dama ne, sai a na uku za a yi maka tilas. Kuma wataƙila ka bincika akwai dalilin da ko da iyayen sun sa ya yi sakin tilas ɗin, akwai abin da ya faru bai faɗa ba, ita ma bata faɗa ba. Haka kawai iyayenka ba za su zo su ce ka saki matarka ba, dole sai akwai wani abu. Ko suna da gaskiya akan iyayen ko ba su da gaskiya, akwai wani abu da suka makalewa suka ce sai an sake ta dole. To kaga a cikin takardar babu wannan abun, ba wani dalili. Uwa ba wanda take so irin ɗanta, ba wanda take so kuma ɗanta ya aure, ko ba wanda take so irin ɗanta ya aure ya kyautata wa mata don a yabe ta a duniya cewa ɗanta yana da kirki. Amma an kaga uwa ta kafe akan sai ka saki mace, ko ta kafe akan ba za ka auri mace ba, to a ja ta gefe a tattauna da ita. So da mata suna samun labarin tsegumin da ku samari ba ku samu ba. Allah yanzu kaga wani da babarsa ta kafe akan ba zai aure yarinya ba, akai akai da matan nan ta faɗi me ta yi shiru, ta ce ita kawai dai ba zai auren ta. Da muka ga duk wannan bai yi ba, sai muka samu wata dattijuwa muka ce ta je ta same ta a ɓoye a irin gulman nan na mata, ta bugo mana cikinta ta ce. To da ta ga ta yadda da ita, sai ta ce ai ba na son in faɗa ne saboda shari'a, amma yarinya an ta taɓa yin ciki aka zubar. Ta ce amma ba zan faɗa a gaban jama'a ba saboda za a ce na yi ƙage, kuma su iyayen sun sani, shi kuma yaro bai sani ba. Ka gani? Ko kuma su ce akwai maita, mayu ne, kasan mata da akwai mayu ne, kakakkakarsu can ta taɓa kama wata a gidan biki, to sai su riƙe wannan tarihin. Kai nan ka zo ka ga 'yan sakandire kana so kana ta soyayya ko nan ya maruru ya waye, su kuma can suna bin wancan irku da sas, suna bin jini da nasaba, jini da nasaba. To wata ran kuma kace ta faɗi dalilin, sai ga dalilin ba wani dalilin arziki ba ne. Yanzu wata da ta kafe ba za a yi auren ba, da muka lashe ta muka ji, sai ta ce to mu yanzu fi sabilillahi yana ba fulatani ya je ya auro ba barbariya, kanka ji wa dan Allah. Da muka ce au, kuma wannan abin haka ma za a yi, ashe ba ma dan Allah ki kana ba. Wai ai su Fulani da Hausa Fulani ake cewa, ba Hausa bare bari ba. To za ka yi ta kaga wannan shirme ne, wannan sai a ce mata a ba to babu ai ke ma baki zo da jawabi na gaskiya ba. Wata kuma da ta ce kaya auren, da aka bincika sai aka ga wai ashe an taɓa yin faɗa a cikin dangin ita wannan babar yaron, to ƙawar ƙawar babar shi yaron ne, to suna faɗa da ƙawar babar tasa. Ita kuma ƙawar babar tasa da ta ji za a auren, sai ta samu ita kuma ƙawarta ita ce babar yaron, ta ce yanzu muna faɗa, ba fa ita take, ita ba uwa yaron ce take faɗa da ƙawarta ce ta zo ta ce mata yanzu ke yanzu duk a yadda muke da ke, amma wancan muna gaba da ita, kuma wai har ɗanki ya auri yarta. Ita kuma sai ta shigarwa ƙawarta gabar da ake da ƙawar yaron, ta ce ba za a auren mu. To wannan da Allah a saurare ta, ka gani? To wani abin idan uwa ta faɗi dalili sai ka ga dalilin ba na gaskiya ba ne, ba na shari'a ba ne.
Nasu ne kawai na mata. Wani abun kuma in kaga ta dage akan aka bi ta lulluɓe, sai a ga wani abu ne ya faru wanda ba sa son ya shigo cikin zuriyarsu ko cikin danginsu. Wani ma kuma da aka binciko, ashe yarinyar ma ba ta da uba na halal, ita tana da tarihi uwar shi wata wacce ta riƙe ta ba ita ta haife ta ba. To kaga duk irin waɗannan su mata suna da wasu labarai wanda ba za ka je su a social media ba, amma akwai wata shabaka tasu ta ƙarƙashin ƙasa wanda suke riƙe abubuwa da su, wani abin na daidai, wani abin ma na daidai ba.
Assalamu alaikum. Malam, na da tambaya. Tambayar ita ce, kamar mutum ne ke neman yarinya da aure, ita kuma tana da ƙarancin shekaru sosai. To maman ita ta so alaƙa, to sai ya zama maman kuna irin magana da ita akan yadda za a tafiyar da al'amarin yarinyar ta hanyar chatting haka.
Da uwar da sauran ake chatting? Ina gane.
Sakamakon wannan abin ne hanyar ce ta haɗa alaƙa.
Eh, na gane.
To sai ya zama wannan hanyar ce ake maganar irin yadda za a tabbatar da alaƙa, sai da yarinyar ƙarancin Ba za ta iya ɗaukan waɗansu kuma uwar ita take son alaƙar sosai fiye da
shekarunta. abubuwan ba sai Ni na san uwan ma da ita take har test ɗin da za a wa sauran ita take rubuta a yar. Allah, ita take rubuta ta yar ba ta da wayo, ita take gaya mata ga lokacin da za ta buga waya, ga lokacin da, ga irin test ɗin da za ta tura, ga irin shigar da za ta yi. Ai shine ake son uwa ya zama ita take shirya yarta, take koya mata abin da za ta samu miji da irin maganganun da ake yi. Wata in ta kwaba maka wani abu ba ka ƙara dawa ba, sai kai blocking ɗinta ma. To sai aka yaya?
To Shi ne kamar shi kuma yana da aure.
a ƙarshe.
Sai ya zama ita matar ita tana inkarin wannan abin cewa ai ba mama yake so, me yasa zai dinga chatting da mama?
Ko ita in ji matarsa kenan.
Matarsa.
Eh, caya za a dinga yin chatting da uwa?
Da uwar.
Sai ta ɗauka koma da uwa ake soyayya. Za ma ta iya faɗa ta ce da uwa suke soyayya.
Sai ta kawo yan dalilanta. Dalilan da ta kawo kuma take nufin cewa da yake ita maman kaka irin tana da ɗan shekaru, su mijinta yana da shekaru. Cewa ai wannan magana yana ɗan ɗebe mata kewa.
Ok, na gane. Ita matar dai tunda dama ita kishiya komai za ta iya faɗa. Ko? Cewa wannan magana da ake yi tsakanin mai son yarta da ita, ita kuma tunda misali tsoho ta aura, shi ko bai iya social media, bai iya waɗannan kalamul hubbi ɗin ba. Saboda haka wannan saurayin yarta ta da suke maganganu da shi na yadda za a shirya auren yarta, to ita ta samu abokin hira ma da yake ɗauke mata damuwa. To sai me to?
Ita tunanin ta kenan.
Eh, to sai ta ce mai a ƙarshe?
Sai ta ce ita ba ta yarda da wannan alaƙa ba, kawai a yi alaƙar da yarinyar. Kuma wannan ita mama ita take kulla alaƙar yarinyar, tunda yarinyar ba ta da shekaru.
Eh, to ta faɗi gaskiya kuma. Kamata ya a ce alaƙar da yarinya ake, amma ita uwar tana controlling ɗin yarinyar. Maimakon ya zama da uwar yarinya ake yi direct. Kamata ya a ce da yarinya suke magana, ita kuma tana koya mata. Ni wacce na sani ɗin, ita ba da ita ake alaƙar direct ba. Ita take shirya wa 'yar. Kamar misalin ana waya, sai yarinya ta buɗe hands free, uwar tana ji abin da sauran yake faɗa. Saboda haka idan ta gama, ita za ta gaya mata amsar, ko in yayo test sai ta nuna wa uwar, sai uwar ta nuna mata to irin wannan test ɗin an yi kaki ba da amsa, kawai ki shiru, zai kuma yin sabo. Ai ko sai ga ba awa ɗaya kan kursa ba. Akwai inda ake jan aji, akwai inda ake jan kafa, akwai inda ake jan kai, akwai inda ake jan kaza. Duk wurin ja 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 ɗin nan duk sai ta nuna mata ga yadda ake jan samari. Ba ko da yaushe in kika saki da yawa sai a wulaƙanta ki, in kika yi nisa da yawa sai a nisance ki, in kika shiga da yawa sai kuma ga kamar baki da daraja. So to kaga haka ya kamata ita uwar ta canza gaskiya. Shawarar da za a bata wannan, ita matar ita ma mai hankali ce, cewa kada deep alaka da uwan ta yi zurfi. In ta yi zurfi da yawa, to kaga kamar yadda ta faɗa cewa lalle wani abu zai iya shigowa da sauransu. Kuma akwai su waɗanda zaka ga matan aure ne, amma sai ka ga sun ce su ba su da maza masu lokaci, ko ba su da maza wayayyu, ko mazan su tsofaffi ne, ba su iya soyayya da lobal-lobal ba. Saboda haka suna son su samu wani daga waje wanda za su dinga hira da shi. Sai su samu saurayi su a ta hira, shi kuma dama ya buga waɗannan kalmomin. Akwai application musamman da zai je ya sauke na romance ake kira menene, Messages su zai je ya sauke kawai ya ta cilla mata uku, huɗu, biyar, diyar kirkita gidan. A gani? To wannan gaskiya ta faɗa. Shi sa aka ga yanzu auren wuf da auren caraf suka yi yawa. Wuf da caraf. Wuf dama su ne tsofaffin mata ne za su auri samari. Shi kuma caraf tsoho ne zai auri ya karama, caraf ya caraf da ita. Kuma yanzu haka ake su maza tsofaffi sun fi son su auri yara mata. Su kuma tsofaffin matan sun fi son su auri yara maza. To ka gani. Kuma haka ake a China, su China haka suke yi. Su ba haɗa tsoho da tsoho ko yaro da yarinya. Mafiya sai a tsofaffin sai a gauraya. Sai kowa ya tashi kowanne. To ka ji shawara wannan, ka sani sai ka ba shawara cewa.
Na'am malam. Malam, mahaifiyar da ta hana auren ba wai wani abu ba, ita tunaninta yarinyar wai za ta ɗauki ɗawainiyar karatunta, za ta dinga fita sakamakon kana da wata matar. Ta ce ita wannan shine dalilin. Ta fi son wacce take da aiki, wacce ba ta da wannan ɗawainiyar.
Kamar ya?
Ta, Eh, yana son yarinyar.
Wata ce daban kenan.
Wata ce daban ko kuwa tambaya ce dai ka tare shi?
Eh, duk dai mai juni ce.
Ok. To ai yanzu misali tunda an ce yanzu a bashi shawara cewa alaƙar ta koma da yarinyar, ita kuma uwar ta dinga ɗora ta a hanya don da ita za a yi auren, ba da uwar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga inda uwa ake ta magana, yarinya ita ba a koya mata koyo ba kenan.
Na'am.
So ya kamata ya ta haɗa su da yarinyar suna magana, ita kuma tana koya mata har ta koyi zaman da abinci da girki da magana da haƙuri da sauransu.
Na'am. Na'am. Wannan mahaifiyar shi wanda zai auren ne ta ce ba ta yarda ya auri yarinyar ba saboda yarinyar tana da ƙarancin shekaru, ba ta da lokacin shi zai ɗauki nauyinta zuwa ta gama amin na higher institution.
To shine. Ok.
Kuma yana da wata mata.
Ita kuma babarsa ita ma sai ta shigo ciki.
Eh, eh, ta ce ita ba.
Bayan matarsa can ta ce a daina alaƙa da uwar yarinyar, a koma alaƙa da yarinyar kai tsaye.
Na'am. Na'am, na'am.
Ita kuma babarsa sai ta shigo cewa ba zai auri wannan yarinyar ba don ba ta riga ta gama karatu ba, za a ɗora masa nauyin karatunta.
Na'am.
Ita kawai wannan shine.
Shi ne kawai dalilin ta.
To amma ba dalili ba ne wannan. Mace ta yi karatu a hannunka ya fi ka ɗauko ta ta gama karatunta. Wacce ta gama karatunta fa ta gama shan wahalarta, ta riga ta dake ta goge, ko da kai ko ba kai ta san za ta iya rayuwa. An fi samun matsala da su. Amma wacce tana ga ka shigo ka tallafa wa karatun, wataƙila ma tana tunanin da ba don akwai ka ba da ba za ta yi nasarar karatun ba, kuma za ta dinga jingina cin nasarar karatunta gare ka. To sai ta fi kimanta ka akan wacce sai da ta gama komai ta samu aikinta tana aiki ka zo ka ce kana so. To wannan fa sai dai a zaman fatira shi in ba a sa aka ci ba. Ka zo da za ka zo saboda ta gama dishan wahalarta, ta gama karatunta, ta nemi aiki, duk wani abu na wahala ta gama, har kuɗi ya fara shiga akawun ɗinta. To wannan da wuya ka iya juya ta yadda kake so. In ku kaga ka juya ta yadda kake so, ita ce ta yadda ka juya ta. To da haka shi yasa yarinya a ce a hannun mijinta ta karatu ta fi kima, shi ma ya fi kima, kuma yana controlling ɗin karatun, kuma ya taimaka mata a karatun, kuma wataƙila ma za ta yi aikin shi ya nemo aikin wanda zai dace da yanayinsa. So da haka kullum za ta dinga cewa ai mijina ya taimaka min ne karatu, kuma ya taimaka min ma na samu aiki. To kaga akwai wannan girmamawar. Kuma sannan sun shirya ma tunda a hannunsa ta yi karatun, sun shirya yadda karatun ba zai ci karo da harkokinsu na gida ba. Kuma shi ma aikin sun shirya shi akan ba zai ci karo da harkokinsu na gida ba. Amma wacce ta gama karatunta tana aiki, wataƙila aikinta awa kusan 12 take a waje in ka auro ta. Yanzu wata ma'aikaciyar banki take gaya mun, ta ce malam mu fa auren mu mutum sai ya yi haƙuri. Ta ce saboda awanninmu da lokutanmu wata ran sai mu kai 12 dare a waje. To kaga in ba bayani aka yi maka ba, in ka ce mace tana aiki sai an tambaya wani irin aiki. Akwai aikin da awanninsa kaɗan ne, akwai aikin da awanninsa suna da yawa, akwai aikin da bayan an tashi ma sai an taho da fayil gida. So da haka in ka zo yauwa, check menene? Check and balance. Sai an zo da fayil gida kuma kana zo kana uwar gida tana ina zuwa da Allah wasu aiki. Master ɗina da ya sa ni wani aiki bari in ƙarasa da Allah ya haƙuri.
Ina abinci na? Ce duba firji, akwai wata Indomie ɗin da muka rage da safe, ɗauki kai warming ɗinta, yi warming ɗinta, ina zuwa da Allah, bari in ƙarasa. To kaga in ba haƙuri gare ka kuma ka san ɗabi'ar aikin ba, kuma ba za ka iya haƙuri cewa ba ka da mata, kawai rabi da rabi kake da shi. To shi yasa wannan ita ma uwa ya kamata a wayar mata da kai cewa hakan ya fi, zai fi tasiri. Waɗannan abin guda biyu, yadda za a wayar da matar kai, abin da matar ta kawo gaskiya ne, cewa ya ci gaba da mu'amala da yarinya maimakon da mahaifiyarta. Ita kuma abin da uwar ta kawo ba daidai ba ne, saboda idan ta ce ba za a auri yarinya kana karama ba don ka a zo miji ya mata wahala, ƙara a bari sai ta gama wahalarta a waje a zo a auro ta. To wannan ko ba hikima. Wacce ta gama wahalarta a waje ba dole ne a iya samo kanta gaba ɗaya ba. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.